بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Na'am, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da ranar 16 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 15 a cikin majalisinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan mai albarka a wannan gari namu na Kano. Allah ya kara mu wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Za mu tashi aya ta 51 a cikin Suratul Qasas bi idnillah. Amma kamar yadda muka saba, za mu amsa tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Tambaya ta farko, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani, Allah ya ji kan hajiya, amin." Ya ce, "Malam, ka yi magana akan eye drop wanda ɗacinsa yana zuwa maƙogwaro. Malam, akwai allura wacce idan an yi za ka ji ta har a maƙogwaro, ita ma tana karya azumi? Kuma malam, zan yi aure, ina neman addu'ar ka da ta 'yan uwa, Allah ya hore min yadda zan yi." Sannan ya ce, "Malam, ina son ka dan Allah, a sha ruwa lafiya." To, na farko, dangane da allura, maganar malamai na malamanmu na wannan zamani shine cewa allura in ba wanda yake mai allura wadda take ake yi ta ruwa da ake ƙara ruwan sukari ko ruwan gishiri ko ruwa da ake ƙara wa mutum wanda yake shiga cikin jijiya, wanda zai zamanto kamar a matsayin abinci ne, wannan shine yake karya azumi. Amma allura da ake yi a cikin tsoka, ko da kuwa mutum zai ji ɗacin nata, wannan tsoka ba manfaz ba ne, ba wajen shigar abinci ba ne. Shi abin da yasa aka ce eye drop, saboda idanu suna daga cikin manafi, da ido da kunne da hanci da baki suna daga cikin manafi da suke shiga cikin makogaro. Saboda haka ita ta fuskar al'ada, tsokan nama ba wuri ne na shigar da abinci cikin jiki ba. Don haka wannan ba shine dabit ɗin ba da malamai suka yi aiki da shi. Ba wai jin ɗacin da ake yi a makogaro shine abin da malamai suka dogara a kansa wajen cewa waɗanda suka ce sanya wato ɗiga magani a ido yana karya azumi. Kuma kamar yadda muka ambata cewa ra'ayi biyu ne na malamai, wanda suke ganin baya karya azumi, kamar yadda ke ra'ayin Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi. Sai dai duba da cewar kuma ko a tambayar ma fa ya kamata a kula da abin da nace. So Imam al-Hasan al-Basri shi ma ya ce baya karya azumi, kuma shine abin da Imam al-Bukhari ya ambata ga wanda yake sanya tozali, duk da ana jinsa za a gan shi a makogaro, amma ya ce baya karya azumi, za a gan shi. To baya karya azumi, amma wannan bai hana a ce kuma kada mai azumi ya yi shi ba. Kamar yadda muka ce a cikin hadisin Laqit ibn Sabira, idan an ce ruwan da mutum ya shaƙa ta hanci yayin shaƙar ruwa, wannan ruwan idan ya wuce maƙogaransa baya karya azumi, amma wannan bai hana kuma a ce kada ya yi ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum yana azumi kada ya isa matuƙa wajen shekar wajen shaƙar ruwa. Ya ce wa baligh fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Saboda haka ba wai cewar ƙaulan wahida idan mutum wato aka yi masa allura, wato idan ya sanya ruwa Magani ta ido wanda yake zai ji ɗacin sa a makogaransa, wannan yana karya azumin sa. Wannan ba kaunin wahidan ba ne. Akwai daga cikin malamai da dama wanda suka ce baya karya azumi, kuma shine ma abin rinjayarwa. Sai dai kuma mutum ba zai yi haka ba yayin da yake azumi saboda tsare azuminsa, ihtiyati ga azumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisin Laqit ibn Sabira, ya ce ka isa matuƙa wajen shaƙa ruwa sai dai in kana azumi. Idan har buƙata ta sanya mutum dole yana buƙatar sai ya sanya maganin tare da kan cewa yana azumi, to sai ya sha azumin saboda dalilin rashin lafiya, ya rama a wani kwanakin. Idan an ba shi cewar dole sai ya sanya a wato a maganin ciwon idan. Saboda haka allura ita ma wannan allura ko ita hukunci ma daban za ta ɗauka. Allura ta sha bamban da maganin da ake ɗigawa a ido ko wanda ake ɗigawa a kunne. Wannan allura ta sha bamban saboda ita allura tana shiga ta abin da yake ba mashigar makogaro ba ce, ba mashiga ce da take saduwa da makogaro ba, abin da ake ce ma almanafi manfaz, ba manfaz ba ce, tunda tana shiga cikin tsoka ne. Kasancewar mutum ya ji ɗacin abin a cikin bakinsa, wannan kuma wani abu ne daban na abin da yake faruwa na yaɗuwar jini a cikin jiki. Jini ɗin saboda shi wato shine yake yaɗa abinci a cikin jiki, shine zai kai ya zuwa ga har makogwaro ya ji ɗanɗanon nasa. To dangane da kuma niyyarka ta aure, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya hore maka. Sannan ka ce kana so na dan Allah, ni ma ina roƙon Allah ya so ka kamar yadda ka so ni dan shi. Sannan tambaya ta biyu, wannan ya ce zai iya yiwuwa mutum yana ɗawafi yana karatun Alƙur'ani? Eh, zai iya yiwuwa, domin ɗawafi abin da ake yi zikiri ne da addu'a, to kuma Alƙur'ani shine fiyayyen zikiri. An ruwaito daga waɗansu tabi'ai irin su Tawus ibn Kaisan suna yin karatu a cikin ɗawafi. Haka zalika daga Mujahid ibn Jabr, almajirin Abdullahi ibn Abbas, an ruwaito suna yin tilawa Alƙur'ani yayin da suke ɗawafi. Babu laifi mutum ya haka. Na'am. Idan mutum ya zo daidai Ruknul Yamani sai ya kabbara. Mun san a Ruknul Yamani kabbara ake, ba a shafa, ba a ishara, sai dai a shafa ba tare da an sumbata ba. In kana nesa kuma ko nuni ba za ka yi ba, sai dai kawai kai kabbara ka wuce. Daga Ruknul Yamani zuwa Hajarul Aswad sai mutum ya ta addu'a, tunda daga nan ne aka ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata yin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, daga nan zuwa Hajarul Aswad. To babu laifi in yana tilawar, in ya zo daidai wajen sai ya katse tilawar, sai ya shagaltu da yin addu'a tsakanin Ruknul Yamani da Hajarul Aswad. Sannan wannan ya ce adadin littafan tafsiri nawa ake da, sannan da wanne malam yake amfani? Cap, wane mutum, na zan iya ƙirga maka adadin littafan tafsiri, ya fi ƙarfi na, ba zan iya ba. Amma waɗanda nake amfani da su, to ga su dai kuna gani. Akwai At-Tahrir wa Tanwir na Ibn Ashur, akwai Kifayatu Du'afa na Shehu Abdullahi dan Ibn Fodi, akwai tafsirin Ibn Kathir, akwai Al-Hidaya ta Al-Makki Ibn Abi Talib Al-Andalusi rahmatullahi alaihi, akwai Taysir na Abdurrahman ibn Sa'idi. Da ce kuma idan matsala ta kama wadda take akwai hukunci da ake son dubawa, to nakan duba tafsir Al-Jami' li Ahkamil Qur'an na Al-Qurtubi. To daidai wanda ya sawwaka kuma ba za a, amma dai wanda na fi dogaro akan su wajen tafsiri din shine tafsirin Shehu Abdullahi da Ibn Kathir da kuma At-Tahrir wa Tanwir na Al-Tahir ibn Ashur rahmatullahi alaihi. Allah ya ji kansu baki ɗaya. Allah kuma ya saka musu da alkhairi, ya amfane mu da ilimin su. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce walaƙad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Haƙiƙa wallahi mun sadar da alƙaul, zancen, ya zuwa gare su, la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'astu. Alƙaul nan ana nufin alƙur'ani, wato mun sadar da alƙur'ani zuwa gare shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce da ba dan kar su ce mu ma me yasa, da ba dan kar uquba ta same su ba saboda abin da suke aikatawa, su ce ya Allah, ina ma dai da ka, ya Allah, ka aiko mana da manzo mu imani da ayoyinka, mu kasance a cikin, ka aiko mana da manzo ya karanta mana ayoyinka kuma mu kasance cikin mu zamanto mu'minai. To sai Allah ya ce to gashi nan mun sadar muku da zance. Abinda kuke cewa da ba dan kada wata uquba ta same mu ba, su faɗi wannan da lokacin da za su ce ya Allah, to ka aiko mana da manzo mana, to gashi nan aiko muku da manzo. Saboda haka idan uquba ta same ku akan rashin bin manzo, to kun cancance ta, an riga an gama yanke muku hanzari. To wannan shine yankewar hanzari. Allah ya ce wala qad wassalna lakumul qawl, mun sadar da zance zuwa gare ku. Wato bayan littafin farko, littafan farko da suka gabata da sakonnin farko, to mun sadar da alqur'ani zuwa gare ku, ai mun bayyana shi da zuwa gare ku. Wannan yankewar hanzari ne, cewa shaida ce kuma daga Allah cewa ya saukar da zancensa. Alƙaul yana daga cikin sunayen alƙur'ani. Innahu laqawlun fasl. Alƙur'ani zance ne mai rarrabe gaskiya da ƙarya. Innahu laqawlu rasulin karim, zancen manzo ne wanda yake mai daraja, wato wanda yake ai zancen da manzo mai daraja yake sadarwa ne. Saboda haka daga cikin sunayen alƙur'ani akwai alƙaul. Nan al ɗin wanda ita ce wadda Larabawa suke ce mata lil ahad, wato zancen wanda kun san shi, shine zancen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta shi a gare ku. Shine alqur'ani, zancen Allah ne jalla wa ala, ba fassarar zancen Allah ba ne, zancen Allah ne hakikatan. To Allah ya ce mun sadar da shi, mun bayyana shi zuwa gare ku, la'allakum la'allahum mun bayyana shi zuwa gare su, la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'astu, wato domin su yi tunani su ga jinsin abin da ke cikinsa ya dace da jinsin abin da ke cikin sauran littattafai. Abin da ke cikin alkur'ani irin abin da ke cikin sauran littattafan Allah ne. Saboda haka wannan ya sanya su su tuna, su yi tunani, su yi tunani, tunanin da zai sanya su su yi imani, su yi da'a ga Allah. Walaqad wassalna lahumul qawl yana ɗaukan wata fuska ta ma'ana wanda malaman tafsiri sun bayyana ta, domin alwasl at-tawsil shine sada abu da abin da yake kama da shi. To mun sadar musu da zancen alqur'ani, wato daki daki, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a cikin lokaci da ya yi mudda ta shekara 23 ana sadar, ana saukar da wahayi. Saboda haka wannan ishara ne ga yanda alqur'ani ya sauka munajjaman, daki daki. Idan abu ya afku sai a saukar da aya, ba a saukar da shi jumlatan wahidatan ba gabaki ɗaya, kamar yadda su kafirai suka ce ai Musa an saukar masa da attaura jumlatan wahida, to me zai sa shi kansa annab sallallahu alaihi wasallam ba a saukar masa da alqur'ani jumlatan wahida ba? Wa qala alladhina kafaru laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Wanda suka kafirta suka ce ya ba a saukan masa da alqur'ani bai ɗaya ba gabaki ɗaya lokaci ɗaya. Allah ya ce kazalik, haka muka saukar da shi a rarrabe, linusabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da zuciyarka da shi. Tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuciyar kuma wanda suka yi imani tare da shi.
Saboda in ya zo a haka shine za a samu tabbatar zuciya, domin koyaushe wani hali aka shiga ciki sai wahayi ya sauka. Saboda haka wannan zai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su rinka jin kulawa ta Allah gare su, cewa sun shiga cikin hali gashi wahayi ya sauko ya rarrabe musu. To babu abin da ya kai wannan wajen ɗaura imani da ɗaure zuciya da sanya da ratayar zuciya da cewar Allah yana kula da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma mumini. Amma da za a saukar da shi jumlatan wahida, wannan zai zamanto abin da zai tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, domin ya riga ya san daga Allah yake. Amma muminai su ba za su ji cewar yana tabbatar da zuciyarsu ba, kamar yayin da wani abu zai faru su ji Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta musu Alqur'ani, ko kuma su yi tambaya su ji Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal qul yas'alunaka anil Anfal qul al anfalu lillahi yastaftunaka qul illahu yuftikum. Suna neman fatawarka, to Allah ya nemi muku fatawa. Wannan za su ji kan cewa haƙiƙa wato Alƙur'anin wahayi ne, ruhi ne da yake sauka domin ya ba su rai. Saboda haka Allah wato ya ce mun yi haka ta wajen Alƙur'ani la'allahum yatadhakkaru, dan su wa'astu, domin akwai fa'ida a cikin yadda Allah ya saukar da Alƙur'ani ta wannan wajen, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Alƙur'ani wanda muka rarrabe shi domin ka karanta ma mutane wato tare da saura, wato lokaci bayan lokaci, kuma muka karanta wato warattalnahu tartila, kuma muka karantar da kai shi karantarwa. To wannan hikima ce ta Allah, gashi nan Allah ya ambata yake la'allahum yatadhakkarun, domin su wa'astu, wato domin su yi zurfin tunani su gano hikimomi da ke cikin yadda Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani wato a rarrabe. To sannan Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su ilimin littafi min qablihi, wato gabanin Alqur'ani, wanda muka ba su littafi gabanin Alqur'ani sune ahlul kitab, wanda aka ba su Attaura da Linjila da kuma sauran littattafan wato annabawan Allah. Hum bihi yu'minun, su masu imani ne da Alqur'ani. Wannan shaida ce ta Alqur'ani ga wanda Allah ta'ala ya ajiye a cikin ahlul kitab, wanda ɗaya daga cikin hikimomin da Allah Maɗaukakin sarki a cikin shari'arsa ya ce a ƙyale Ahlul kitabi akan addininsu. Idan suka biya jizya suka zamanto ƙarƙashin hukuncin musulmi, in suka zamanto sun yi alƙawarin zaman lafiya tare da musulmi, a ƙyale su da addininsu. Bal har ma aka ce, kamar yadda Imam Malik yake faɗa, idan za a tafi roƙon ruwa, Ahlul kitabi suka ce su ma za su yi roƙon ruwa da suke zaune tare da musulmi, a ce su ma su je su yi roƙon ruwa, saboda an yadda da addinin su, ba wai dan an yadda Allah zai amsa addu'ar su ba, a'a, saboda hikimar da Allah ya ƙyale su a su rinka yin addinin su ta shiga wanda daga cikin addinin nasu har da roƙon ruwan su. To hikimar Allah wajen kyalewa shine wannan, cewa waɗanda aka ba su littafi gabanin Alƙur'ani su masu imani ne da Alƙur'ani. Wannan shaida ce ga waɗanda suka ji Alƙur'ani daga cikin ahlul kitab suka yi imani, kamar irin su Abdullahi ibn Salam, kamar irin su Annajashi da sauran ahlul kitab da suka musulunta yayin da suka ji Alƙur'ani. Kuma Allah ya ƙyale su ne domin su zamanto shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce a ƙarshen suratul Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Kafirai sun ce kai ba manzo ba ne, Allah yake faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai sun ce kai baka kasance manzo ba. Allah ya ce ce ne Allah ya isa shaida tsakanina da ku, haka wanda duk yake da ilimin littafin Allah ya isa shaida tsakanina da ku. Saboda haka duk wanda aka ba su littafin Allah masu suna imani da Alkur'ani, suna shaida da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su sanin littafi suna sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar sanin ƴaƴansu. Da Ubay ibn Ka'ab ya tambayi Abdullahi ibn Salam akan wannan ayar, ya ce haka ne kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ka san ƴaƴanka? Yace fiye da na san shi fiye da yadda na san ƴaƴana, domin ɗana Ina kyautata zaton ɗana ne, ban sani ba kan cewa ko shigo min da shi aka. Saboda haka amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɓuya a gare ni kan cewa shi ne wanda ambatonsa ya zo a cikin littafinmu ba. Ambatonsa ya zo da sifarsa, kai ambatonsa ya zo har da hotonsa, har da hotonsa. Kamar yadda Abul Aliyatar Riyahi Nufai ibn al-Harith ya ce ya je a Sham, Syria, ya je wani ɗakin bautar Yahudawa, ya samu ɗaya daga cikin manyan malamansu, sai ya ɗauko masa a cikin ƙuryar ɗaki wani akwati, wanda a cikin akwatin akwai jajayen siliki, ƙyallaye na silk, wanda an zana hotunan mutane. Ya ce hotunan annabawa ne ga baki ɗaya suka nuna masa. Ya ce to kaga ga sahibinku, ya nuna masa hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga kamarsa kamar Alhassan ibn Ali. Kuma kun san dama ana cewa wanda ya fi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Ahlul Bait shine Sayyidina Alhassan, Alhassan ibn Ali. Nufai ibn al-Harith shi ya ce sai ya ga kamar su ɗaya da Alhassan da ya ga hoton. Saboda haka ahlul kitab ba kawai sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofinsa ba, a hadda surarsa, hadda kamarsa, waɗanda suke da littafin. To shi yasa Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi gabanin Alƙur'ani suna imani da shi. Kuma wannan shi yasa Alƙur'ani ke ta maimaitawa a wurare daban-daban. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Shi Alƙur'ani yana cikin littattafan mutanen farko, littattafan Annabi Ibrahim da Musa yana ciki. To shine Allah madaukakin sarki ya ambace su. An ce wannan ayar ta sauka akan Ahlul kitabi da suka yi imani. To idan tana magana, idan waɗansu, wannan tana daga cikin ayoyin da waɗansu suke cewa madaniya ce, a Madina aka saukar da ita, amma aka karanta ta a cikin wannan sura. Saboda haka sai ya zamanto wannan ayar tana janyo hankali ne zuwa ga irin su Abdullahi bin Salam da kuma mutanen Nasara da suka taho a shekarar hijira ta 7, shekarar Haibar, suka biyo Ja'far ibn Abi Talib, suka taho Madina tare da shi, su ma suka zo suka musulunta. To amma a ƙaulin cewar wannan ayar Makkiya ce, wannan ayar a Makka aka saukar da ita, kuma ta dace da cewar a Makka aka saukar da ita, domin ana tabbatin ana maganar kan cewar ku zo da littafi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wanda ya fi shiriya daga littafin Annabi Musa, daga Attaura da Alƙur'ani. Saboda kaga ana ishara ga ahlul kitab wanda suke da ilimin littafi. Saboda haka wannan ya dace da cewar a Makka aka saukar da ita. To wannan ishara ce ga mutane da kissarsu Ibn Isa ya ambata da sauran malaman sira, a Ibn Kathir ma ya ambace ta a cikin tafsirinsa, cewa an turo mutum 20 daga Habasha, Annajashi ya turo su bayan zuwan musulmi na farko don su zo su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu. Da suka zo aka karanta musu Alkur'ani suka yi imani. Sai Abu Jahal ya ce ban taɓa ganin tsinannun ‘yan, wato ban taɓa ganin watsatsun jakadu ba irin ku. Mutanenku sun aiko ku don ku zo ku ga cewar abin nan da ake faɗa ƙarya ne, ya saba da addininku, amma kuka zo kuka juya baya, kuka bar addininku, kuka bi nasa addini. Tir da ku, yake ce musu. Kamar yadda za mu gani, za mu ji a cikin kissar. To su ne Allah yake hikayar su. To alladhina atainahumul kitab, wannan duk da ayar ta sauka akan nasaran ahlul kitab, amma wannan ayar ta hau tana kan dukkan wani wanda ya san addinin Kirista ko ya san addinin Yahudanci wanda yake imani da Alkur'ani. Wannan ayar ta sace, yana cikinta. Kuma ana samun sutili, ana samun sutili. Shine Sheikh Safar ibn Abdurrahman al-Hawali, Allah ya bashi lafiya, yake cewa ya kamata musulmi farin cikinsu da musuluntar wani babban malamin addinin Kirista ko Yahudu ya zamanto ya fi farin ciki a gare su bisa a ce an kashe wani kasurgumin janaral na sojojin da ba na musulmi, na sojojin kafirai.
Domin musulunta irin waɗannan gashi inda Allah Maɗaukakin sarki yake ambaton, yake girmama sha'aninsu, kuma saboda abin da yake ƙunsa na ƙarfafawar addinin musulunci, domin musuluntarsu shaida ce akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa idza yutla alaihim, idan aka karanta musu alqur'ani, wato su waɗannan ahlul kitab, qalu amanna bihi, sai su ce mun yi imani da shi, wato mun yi imani da shi akan cewa zancen Ubangijinmu ne. Innahu alhaqqu min rabbina, lalle shi alqur'ani gaskiya ne daga Ubangijinmu. Inna kunna min qablihi muslimin, mu haƙiƙa mun kasance musulmi, mun kasance a gabaninsa, a gabanin zuwan alqur'anin mun kasance musulmi. Wato waɗanda idan ana karanta musu alqur'ani sai ka ji, sai su gane cewar wato gaskiya ne daga Allah, kamar yanda Annajashi da aka karanta, da Jafar ya karanta masa alqur'ani, ya ce wannan zancen da abin da Isa ya zo sun fito daga fitila ɗaya ne, shine mun kasance gabaninsa dama musulmi ne. Wato imaninsu ba wai imani ne wanda suka ƙirƙire shi a wannan lokacin ba, bal dama can sun kasance musulmi, saboda sun kasance akan addinin gaskiya na annabawa kafin a canza shi. Waɗanda suka kasance akan addinin gaskiya na annabawa kafin a canza shi, suna jin alƙur'ani sai su musulunta. Yanzu kaga kusan gabaki ɗayan Tunisia da kake gani, Tunisia da ita ake ce ma Carthage. Carthage babbar headquarter ce ta addinin Kirista, wanda a ciki aka samu St. Donatus, a ciki Arius wanda ya yi tauhidi, wanda ya tsaya akan Unitarianism, akan tauhidi, daga nan, daga Carthage yake. Saboda haka a cikin su suna daga cikin wanda aka yi ta rigima da su akan su yadda da Trinity, suka ƙi yadda. Kaga musulunci yana zuwa ga baki ɗaya yanzu ba yanzu da yawa ma in ba mutum ya karanta tarihi ba, ba zai taɓa sanin cewa Tunisia Kirista ba ne. Ga baki ɗaya Tunisia sun zama musulmi, saboda dama akan tauhidi suke, akan addinin Kiristan, amma a ɗariƙar tauhidi wanda ake ce mata Unitarianism. Waɗansu kuma suke ce musu Arianism, mabiya St. Arius. To suna jin saboda abinda suka kasance dama can sun kasance kafin zuwan Alkur'ani su musulmi ne. Saboda haka daga jin Alkur'ani sai suka ce amanna bihi. A cikin Suratul Ma'ida Allah ta'ala ya ƙara sifanta ma yanda suka yi imani: wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana innana amanna faktubna, rabbana amanna faktubna ma'a shahidi. Idan aka karanta musu alqur'ani, wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzo, sai su tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i, sai kaga idanunsu suna kwararar da hawaye. Yaquluna rabbana amanna, suna cewa ya Ubangijinmu. Yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidi, suna cewa ya Ubangijinmu mun yi imani, ka rubuta mu a cikin wanda suke yin shaida da gaskiyar manzanka. To waɗannan nan kuma Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi kukan da suke yi ba, amma ya faɗi iƙirarin imaninsu. To sai Allah ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn, waɗannan su ne waɗanda ake ba su ladansu marratayn, marra biyu, wato sau biyu za a ba su ladansu da imaninsu da saboda imaninsu da littafan biyu, sun yi imani da nasu littafin kuma sun yi imani da littafin ƙarshe, sun yi imani da nasu annabin kuma sun yi imani da annabin ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna da ninkin abin da mushrikai wanda da su ba musulmi ba suke samu na lada idan su suka musulunta. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce thalathun yu'tawna ajrahum marratayn, mutane uku ana ba su ladan su marra biyu. Rajulun min ahli alkitab amana bi nabiyihi wa amana bi, mutum ɗan ahlul kitab da ya imani da annabinsa sannan ya imani da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma rajulun raqiq ahsana li sayyidihi aw Abada Allah wa ahsana li sayyidihi, mutum wanda yake bawa amma musulmi da ya bauta ma ubangijinsa, Allahnsa da ya halicce shi, kuma ya kyautata ma ubangidansa, to za a bashi ladan bautar Allah da ladan kyautata ma ubangidansa. Da kuma mutum da yake da kuyanga, fa'addabaha wa ahsana ilaiha wa ahsana tarbiyataha thumma a'taqaha wa tazawwajaha. Mutum da yake da kuyanga da ya kyautata mata tarbiya, ya kyautata mata, sannan ya ‘yantar da ita, sannan ya zo ya aure ta, to za a ba shi lada biyu: ladan ya yi mata tarbiya da kuma ladan ya aure ta, wato ladan ya ‘yantar da ita da kuma ladan ya aure ta. Waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba su ladan su marratayn. Saboda haka wannan kaso na farko shine wanda Allah ya ambace su a nan, ya ce ulaika yutawna ajrahum marratayn. Yace ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wato sun yi haƙuri akan aiki da bin annabinsu wanda ya janyo musu tsangwama daga mushrikai, da kuma imani da annabin ƙarshen zamani, annabi da ya zo sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ma zai da ƙara musu tsangwama daga wajen kafirai, kuma ya ƙara musu tsangwama daga wajen mutanensu wanda suka ƙi musulunta, haka za su tsangwame su, kamar da ya faru ga Abdullahi bin Salam lokacin da ya musulunta. Domin shi Abdullahi bin Salam ya musulunta farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina. Farkon zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam Madina ya zauna kwanaki, waɗansu an ce sati 2 yayi a unguwar Quba kafin ya shiga cikin garin Madina. To a wannan zaman da yayi, Abdullahi bin Salam ya je wajensa, yana ganinsa ya ce fuskarka ba fuskar maƙaryaci ba ce. Ya ce zan tambaye ka tambayoyi guda uku, ba wanda ya san su sai Annabi. Ya ce menene abincin farko da 'yan aljanna za su ci? Me yasa ɗa yake kama da iya da dangin uwa, wani lokaci kuma yake kama da dangin uba? Kuma wane ne yake zuwa maka daga cikin mala'iku? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ce abincin farko da 'yan aljanna za su ci shine hantar kifi, tsarin hantar kifi. Ya ce kuma ɗa yana kama da iyayensa idan abin da yake daga wajen uwar ya yi rinjaye, yana kama da dangin uba idan abin da yake daga gefen uban ya yi rinjaye. Ya ce kuma wanda yake zuwa min daga cikin mala'iku Jibrilu ne. Sai ya ce wannan kuma maƙiyin Yahudawa ne. Sai ya ce ya Rasulallah, Yahudawa maƙaryata ne. Ya ce zan ka kira su kafin na bayyana musulunci na a gabansu, bayan ya musulunta kenan. Ya ce ka tambaye su wane ne ni, za su gaya maka matsayina. To sannan ka ji abin da za su ce in na ce na musulunta. Da Yahuda suka kawo masa ziyara, sai ya ce musu wane ne Abdullahi bin Salam a cikinku? Suka ce wannan ai shine shugabanmu, ɗan shugabanmu. Suka yi masa kirari, shugaba ɗan shugaba. Shine sai ya ce to me ra'ayinku in ya musulunta? Suka ce Allah ya tsare shi, Allah ya tsare shi da musulunta. Yana bayan labule sai ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ce kaji ashirarin mu kenan, dan ashirarin mu. Yace asharari dan, ya ce sharruna wa ibnu sharrina, shine wato tintirin mu kuma dan tintiri. Yace ya rasulullah, na gaya maka Yahudawa mutane ne waɗanda suke makaryata masu sharri. To kaga ya nuna waɗanda suka musulunta su waɗannan sai sun yi haƙuri, saboda mutanensu ma haka za su zo su dangana su ya zuwa ga ƙarya, su yi musu idaya. Saboda haka sai Allah ya ce za a ba su ladan su sau biyu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma suna ijewar mummunar da aka yi musu bil hasana, da kyakkyawa. Suna ije mummuna da aka yi musu da kyakkyawa, wato suna da kyakkyawar mu'amala. In aka ɓata musu to su sai su kyautata halin da yake ba wanda yake iya yin sa sai wanda aka ba shi kyakkyawar rabo. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba wanda zai iya wannan sai wanda suka yi haƙuri, ba wanda zai iya wannan sai ma abucin rabo mai girma. Wato ai maka mummuna ka saka da kyakkyawa, ba wanda zai iya wannan sai mai wannan sifofin guda biyu, inji Allah.
Mai haƙuri ko mai rabo mai girma. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yake a kai kenan. Wani ba ƙauye ya zo ya same shi, ya finciki wuyar rigarsa haka fa, ya cakume shi, ya ja wayar rigar tasa, sai da rigarsa ta yi shaci a wuyansa, saboda bakin rigar yanda ya karci fatar jikinsa. Ya kira shi da sunansa, ya ce, "Ya Muhammad," ya ce, "kai mun labtu akan waɗannan raƙuma nawa da kake gani daga dukiyar Allah, domin dukiyar ta Allah ce, ba taka bace, ba ta mahaifinka bace." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya sunkuyi da kansa, ya ce, "Almalu malullah wa ana Abdullah." Dukiya ta Allah ce kuma ni bawansa ne. Sannan ya juya ya ce, "Ku yi masa laftu akan raƙumansa." Aka yi masa laftu, ya juya zai tafi, sai ya ce, "To ayyuqadu minka ya a arabi? To zan rama abin da kai min ya kai a arabi?" Ya ce, "A ba za ka rama ba." Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Li'annaka la tukafi'u bis sayyi'ati sayyi'a bal ta'fu wa tasfa." Domin kai baka rama mummuna da aka yi maka da mummuna kamar ta, sai dai kai afuwa ka kau da kai. Ya juya kawai ya tafiyarsa kamar ba a komai ba. To Allah ya yabe su da wannan hali. To kun ga irin halin da Allah ya yabo da shi. Haka Allah ya ce, domin haka Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamid." Da kuma a cikin Suratul Mu'minun, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an, kafin ita, idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Ka ije mummunar, ka ije da kyakkyawa mummunar da ake yi mata. Haka Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya. To gashi nan Allah yana ambaton su da wannan kyakkyawar sifa. Duk mai addinin gaskiya zaka same shi yana kan kyakkyawar ɗabi'a, domin addini in dai da gaske kake yi, in dai da gaske kake yi, to ya ƙunshi bautar Allah da ihsani ga bayin Allah. Shine kyakkyawar ɗabi'a. Amma ka ce kai kana bautar Allah kullum a ƙoƙarin sallah, amma kuma mu'amala kullum wanda duk ya mu'amala da kai sai ya ce, "Wayyo ni Allah." To ina addini? To kaga Allah ya yabe su da me? Da kyakkyawar ɗabi'a. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma suna ciyarwa daga abin da muka azurta su, wato a cikin hanyoyin alkhairi, saboda aminci da Allah da aminci da kuma kyautar da Allah yake bayarwa akan ciyarwa. Wannan ciyarwa ta haɗa ciyarwar wajibi, wato suna ciyar da iyalansu, ba sa tozarta iyalansu, ba sa tozarta iyalansu. Su ba su kuɗin cin, su ba su kuɗin cefane ₦50, su kuma su je a yi musu haɗin ₦2,000. Sun tozarta su. Mace ya bar mutum matarsa da 'ya'yansa akan ₦50, shi kuma ya je ya ce a yi masa haɗin du. Ba a yi? Kana jijjiga kai a hawariyun. Ni na san wata baiwar Allah da zo ta kawo kukan mijinta akan cewa abin da yake ba su kenan kullum ₦50. Matansa uku, kowace ₦50 yake bata, kuma kowace tana da 'ya'ya. A nan ofis ta zo ta same ni. ‘Ya'yan ba wanda yake zuwa makaranta, sai Alfurkan ce ta ɗauki nauyinsu, sai aka sanya su a makaranta suna zuwa. To wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga addini, masu addini to su suna ciyarwa daga abin da Allah ya ba su. Saboda haka suna yin ciyarwa ta wajibi, shine su ciyar da waɗanda Allah ya ɗora musu ciyar da kansu, da kuma ciyarwa ta zakka wadda take ita ma ta wajibi, da kuma ciyarwa ta mustahabbi, ta istihbabi. Kuma suna yin haka saboda aminci da Allah, domin alamar kayi imani shine ka rinka ba da sadaka, was sadaqatu burhan. Bai ka ciyar daga dukiyarka, wannan shaida ce akan cewa kayi imani. Saboda yanda ɗan adam yake son dukiya, ya ɗauko dukiya ya rabu da ita, in ya san cewar ba abin da zai samu ba zai yi ba. Amma ya san cewar kuɗin da ya bayar ba zai je daga baya ya je ya kai FIRS ya ce a rage masa haraji ba, a ce ya yi corporate social responsibility. Ka san waɗansu suna ciyarwa ba don Allah ba, Daga ribar kamfaninsu da kuma abin da suke bayarwa, duk abin da suka bayarwa za su fitar da record, sai su je su kai ma kamfanin ɗaukan haraji cewa gashi fa mun yi ciyarwa, mun bayar da kaza, mun bayar da kaza. To sai a ce tunda ka bayar, bari a zabtare maka daga cikin harajin da zaka ba ma gwamnati. To shi ba dan wannan suke yi ba, dan kawai a ba su a lahira. To kaga shi da akwai lahira kenan. Saboda haka ba da sadaka hujja ce akan cewa mutum ya yadda akwai rayuwar lahira, kuma ya yadda cewa Allah yana ba da sakamako. Allah ya ce wa idza sami'u lagwa.
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah ya ce wa idza sami'u lagwa, idan suka ji yasasshen zance, shine zancen da bashi da wani amfani, zancen da bashi da wani amfani la na duniya wala na lahira, a'radu anhu, sai su kauda kai ga barinsa, saboda wato ɗaukaka kansu da nuna kan cewa kada su sanya kansu su dauɗa, kada su kaskantar da matsayinsu da mutuncinsu, da cewa za su yi raddi akan wannan zancen da ake musu. Wa qalu, suka ce, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukanmu suna gare mu, kuma naku ayyukan suna gare ku. Salamun alaikum, aminci ya tabbata a gare ku. Wannan aminci salamun ɗin nan ta mutaraka ce, wato ba ruwanmu da ku, ku tafi, ku ƙyale mu mu tafi cikin aminci. Ai kun kuɓuta daga gare mu akan cewar za mu mayar muku da abin da kuke faɗa, wato ba za mu rama ba. La nabtaghil jahilin, ba ma neman wawaye, wato ba ma yarda da mu ɗabi'antu da ɗabi'ar wawaye, shine la ba ma neman jahil, wato aljahilin, wato masu jahilci. Aljahal ana nufin wauta. Wannan ishara ne ga raddin da suka yi su waɗannan bayan Allah da maganar Abu Jahal da ya zo ya ce musu, da ya zo ya ce musu bisal, wato bi'sar rakbu antum, tir da ku a mahaya da kuka zo da saƙo daga mutanenku, amma sai kuka koma kuka bar addininsu. Maimakon ku zo ku tabbatar musu da cewa maƙaryaci ne, sai ku kuma kuka buge da binsa da imani da shi. Da wannan maganar da ya musu, ya zage su, ya ce musu tir da ku, to ita ce shine allago ɗin. Ya gaya musu yasasshen zance, zance wanda yake na zagi da aibatawa, amma ba su mayar masa ba, ba sai mu za ka ce ma wawaye ba, tsakanin mu da kai wanne ne wawa? Ba su ce za su mayar da shi ba. Sai suka ce masa kawai, sai suka bijire, suka ji kamar ba su ji ba, suka yi kamar ba su ji ba. Yau ba sai ka kula shi ba, sannan ma za ka san kan cewa ya zage ka. Sai ka ce a'a, ba zagi na yake ba, ba zagi na yake ba, sai dai zagi wani, amma ni kan ba ni yake zagi ba. Wato ba da ni yake ba, da shaidan yake. Kamar an ce ne, Allah ya ji kan ɗaya daga cikin ɗan sarautar Kano, ɗan iya Aminu. Wata ran ya zo ana ta zaginsa a ƙofar gida, waɗansu sun zo suna ta zaginsa. Shine sai yaransa suka ce za su mayar musu da matani. Sai ya ce, me ake faruwa? Ya ce, ai zaginka suke yi ranka. Ya ce, a'a, ba zagina suke ba. Su kai suke. Ya ce, ai ba su isa su zage ni ba. Shikenan sai ya tafi, sai ya ƙyale su. Ba shikenan ba ya huta. Ya ce ba su isa su zage shi ba. Kuma su suna ganin sun isa ɗin. To wannan yana daga cikin Allah a nan ya ambaci su waɗannan, ya ce a'radu an, suka kau da kai, ba ma su saurare su ba akan zagin da suke musu. Sai suka ce musu, lana a'maluna wa lakum a'malukum, ku je da aikin ku, ma mu je da aikin mu, salamun alaikum, wato ba kun kuɓuta da gare mu, ba za mu mayar muku da zagin ba. La nabtaghil jahili, ba ma ne, wato ba ma neman hali irin na wawaye. Wato kada mutum ya zamanto irin kamar yanda Larabawa suke faɗa. A ɗaya daga cikin Larabawa yake cewa alala ya jahalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. Kada wani ya mana wauta sai mu wauta fiye da wautar wawaye. To wannan ainihin shine wauta ɗin. Alqur'ani ga abin da ya ce, salamun alaikum la nabtaghil jahili. Ba ka ce in an yi maka ashariya ta maguzawa kai kuma za ka yi dubunta ba. Wannan ba shine makarimul akhlaq ba.
To ku duba ku gani waɗannan bayin Allah da suka yi shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi shaida da Alƙur'ani, ku ga irin kirarin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu. Kuma kirarin nan duk yana komawa ya zuwa ga kyawawan halaye ne. Abinda imani yake nunawa kenan, kyawawan halaye. Na farko dai suna ije mummuna da kyakkyawa, kuma suna ciyarwa daga abin da Allah ya ba su, kuma in suka ji wauta sai su kau da kai, su ce ba mu ba ku, ba ma son halin wawaye. Wato sai su tsabtace, wato su ɗaukaka kansu ga ƙasƙancin da yake samu na wanda yake wauta. Yanzu idan mutum aka samu mahaukaci ya zo yana bin, ya zo yana hauka gare ka, kai ma kace sai ka rama haukan da ake yi. Idan wani ya zo zai gane wane ne mahaukaci, wane ne lafiyayye? Zai gane wanne ne mahaukacin? Eh? Kudin goro zai musu, ya ce duk na ga waɗansu mahaukata biyu suna hauka. Ba zai gane waye mahaukaci ba. Amma da zai maka hauka, sai ka kame, ka ce ni ba zan yi halin mahaukata ba. Ana gani sai a ce ai mun ga wani malam mutum mai haƙuri ya haɗu da wani mahaukaci. Kaga an san mahaukacin. Amma yayin da ka ce kai za ka je ka yi tare da shi, to ba za a gane waye mahaukaci ba, waye lafiyayya. To shine la nabtaghil jahili, ba ma son hali irin na waɗanda suke wato mahaukata. Ba ma neman mu kasance tare da su, ba ma neman mu tsaya muna yin jidali tare da su, ba ma neman mu ce za mu rinka mayan musu da zance. To wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar domin shaida ga Alƙur'ani da take wajen ahlul kitab. Kuma wannan ya afku a cikin tarihi. Wannan ya afku a cikin tarihi, waɗanda suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shaida. Kuma ya nuna waɗanda za ka ga sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida, to in ka bincika a cikin mutane, za ka same su ne fiyayyin mutane. Za ka same su su ne fiyayyin mutane a cikin al'umma. Ka duba ka gani duk waɗanda suka zo suka yi imani da shi. Ga shi dai shi Abdullahi bin Salam, yanda mutanensa suka yi masa shaida, suka ce khairuna wa ibnu khairina wa sayyiduna wa ibnu sayyidina, haka suka sifanta shi da shi. A cikin kowaɗanne mutane wanda za ka samu sun zamanto su ne suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka same su fiyayyen su. Ka duba a cikin mutanen Habasha, Bilal, wanda tun a nan duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jin sa a cikin aljanna. Ka duba a cikin mutanen Farisa, Salman, dubi irin ɗauki ba daɗin da ya yi wajen neman gaskiya har ya gano manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko a wannan zamani ma haka zaka sami irinsu. Na taɓa ba ku labarin wata 'yar Germany wadda tun da ta taso ita binciken addinin gaskiya take. Catholic ce, ta je ta yi Protestant, ta je ta yi Orthodox, ta je ta yi Yahudanci, ta je ta yi Taoism na 'yan Japan, ta je ta yi addinin Buddha, ta ƙare a cikin addinin Hindus na Hinduism. Sai ta samu littafin Martin Lings na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, His Life Based on the Earliest Sources. Ta ɗauki littafin take karantawa. Tana gama karanta littafin, ta rinka neman lambar wayar Martin Lings. Martin Lings a bature ne na Ingila, bai canza haka da yake rubuta littafinsa da sunansa na Turanci, amma musulmi ne, babban malami na ya musulunta. A Cambridge yake. Ta neme shi har sai ta samu wayarsa. Ta ce masa, kai ko wani irin littafi ka rubuta? Tun da na ɗauki littafin nan nake kuka har na gama shi. Sai ya ce mata, ba littafin ba, ba ni ne da na rubuta littafin ba, wanda na rubuta littafin a kansa ne haskensa ya taɓa ki. Ta musulunta. To irin waɗannan waɗanda za ka same su fiyayyu a cikin ɗan adam, ka same su da hali na ɗaukaka, da hali na kamala, to su ne fa suke shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In muna neman celebrities, ga irin celebrities ɗin. Ba waɗanda suke gwanance a cikin shaiɗanci, wanda za su mutu a cikin kwatami, sun yi overdose na maganin na ƙwaya ko na giya ko Ko su mutu saboda baƙin ciki, baƙin ciki akan mace ta gara shi, ko akan rigima da manajansa, ko makamancin wannan. Duk haka fa suke karewa celebrities. Ga waɗanda suke, ga irin yadda Allah ya ɗauki ayoyi ɗin nan ɗaya bayan ɗaya na faɗan su. Saboda me suka samu wannan? Sun yi shaida ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To, na'am.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai fa baka shiryar da wanda ka so, baka shiryar da wanda ka so wato ya shiryu, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine yake shiryar da wanda ya so, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine yafi sani, yafi kowa sani da waɗanda suke shiryayyu, waɗanda suke wato a shirye suke su karɓi shirya. Wannan ayar ta sauka ne saboda kwaɗayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan imanin Abu Jahal, Abu Talib, Abu Talib baffansa, Abu Talib wanda ya kasance yana bashi kariya, yana bashi kariya, yana cewa, yana sifa, yana masa kirari, wa abyada yustasqal ghamamu biwajhihi thimalul yatama ismatun lil aramil. Lokacin da mutanen Makka suka nemi Allah ya shayar da su ruwa da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi addu'a aka shayar da ruwa, shine Abu Talib ya rera wannan waƙar tasa, wannan lamiyar tasa. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Yace ya kago masa suna daga cikin sunansa dan ya ɗaukaka shi. Allah ma'abucin al'arshi shine Mahmud, abin yabo, kuma wannan shine Muhammad. Yana cewa wa baitul, ya ce kadhabtum wa baitillahi nabzi Muhammadan wa lam nuqatil dunahu wa nunadilu. Yace ƙarya kuke yi, na rantse da ɗakin Allah ba za mu ƙyale Muhammad ba, ku kashe shi. Alhali ba mu yaƙi domin ba shi kariya ba, mun yi jifa da kibbau. Duk irin wannan Allah ya tsayar da shi, domin ya tsayar da shi yana mushriki, amma kuma yake ba shi kariya saboda kurjininsa da kuma kan cewa yana kan addininsu, shi yasa suka kasa taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har sai da a shekarar tukuna da ya rasu, to shine suka samu hanyar cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har suka sanya shi ya tafi Ta'if yana neman wanda zai taimake shi ya ba shi kariya domin ya isar da addinin da saƙon ubangijinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kwaɗayin musuluntarsa, dan kamar yadda ya zo a cikin hadisin Musayyib ibn Hazn, mahaifin Sa'id ibn al-Musayyib, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halicci Abu Jahal, Abu Talib, lokacin da mutuwa ta zo masa. Tare da shi akwai Abu Jahal ibn Hisham da kuma wannan Ibn Abi Umayya suna tare da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya baffa na, ka faɗi kalma guda ɗaya da zan yi maka hujja da ita a wajen Allah, ka ce la ilaha illallah. Sai suka ce, yanzu kai za ka bar addinin Abdul Muttalib? Suka ce masa, ba su gushe ba suna ce masa akan za ka bar addinin Abdul Muttalib, har ƙarshen magana yake shi dai yana kan addinin Abdul Muttalib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai wannan ayar ta sauka, innaka la tahdi man ahbabta, baka shiryar da wanda ka so, Allah shi yake shiryar da wanda ya so. To sai ya ce, wallahi ni kuma zan ci gaba da yi maka istighfari matsawar ba a hana ni ba. Saboda haka yake masa istighfari har sai da Allah ta'ala ya saukar da ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sai ya daina. Saboda haka bai mutu a cikin musulunci ba. Amma abin da 'yan Rafida suke ta ƙoƙari su nuna cewar ya musulunta, duk hadisai ne waɗanda suke ba su inganta ba. Ibn Hajar ya bi su ɗaya bayan ɗaya a cikin tarjamar Abu Talib a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Da lokaci da mun karanta kun gani, amma ilimin hadisi ne, duk wanda yake so ya je ya karanta tarjamar Abu Talib a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Kuma abin da zai nuna maka cewa bai musulunta ba shine Abbas, wanda yake kaninsa ne, Ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, shin ka amfanar ma Abu Talib da wani abu, domin ya kasance yana baka kariya, yana fushi domin ka? Ya ce ƙwarai, yana cikin tsakiyar wuta, na nemi cetonsa, Allah ya fitar da shi, don haka yana cikin addahba, wato wutar da yake tana cin tafin kafarsa ne kawai, shine mafi sauƙin 'yan wuta a cikin azaba, amma ƙwaƙwalwarsa na zabalbala. To inda ya Abbas ya san ya mutu a cikin musulunci, ta za a iya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar? Haka yana cikin Sunan Abi Dawud, lokacin da ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sayyidina Ali ya je ya binne shi. Sai ce ya mutu mushriki fa, ya ce je ka binne shi. Kaga Sayyidina Ali abin da ya ce kenan. Shi nassi ya zo a kansa, musamman da yake ya riski da'awa, amma Abdul Muttalib nassi bai zo a kansa ba, kamar yadda Ibn Hajar ya ce da Abdul Muttalib da sauran 'yan gidansa wanda ba su riski saƙon Allah ba, ya ce muna ƙauna cewa 'yan aljanna ne. Amma wanda nassi ya zo, dole mu tsaya a kansa, dole mu sallama abin, domin wannan abu ne wanda yake ba a hannunmu yake ba. Mu dukkaninmu bayin Allah ne, yanda Allah ya so haka yake mana, yanda Allah ya so haka zai yi da mu. Ba wanda yake so, ba wanda Sayyidina Abubakar, ran da mahaifinsa Abu Quhafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi lokacin fatahu Makka, aka zo da shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ka zo da shi, da ka ƙyale mu mu je wajensa. Sai ce a'a ya Rasulullah, ina so ya samu ladan zuwa wajenka. Da ya zo ya masa mubaya akan musulunci, Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ya Rasulullah, ba wanda zan so a ce da ya zan fi so a ce da Abu Talib shine ya musulunta ba mahaifina ba. Zan fi so a ce Abu Talib shine ya musulunta ba mahaifina ba, saboda zai faranta maka rai a ce ya musulunta. To saboda haka sha'anin Allah sai a bar ma Allah al'amarinsa. Abinda ya tabbata Allah ya faɗa, manzansa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, musallama mu miƙa wuya. Su ko wanda Allah maɗaukakin sarki bai faɗa ba, saboda son mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mi fata mi ƙauna kan cewa suna tare da shi a aljanna, kamar Abdul Muttalib, kamar mahaifansa sallallahu alaihi wasallam. Tunda hatta hadisin abi wa abuka finnar, da yawa daga cikin malamai sun fassara shi akan cewa yana nufin Abu Talib wanda nassi ya zo a kansa. Amma sauran waɗanda suke ahlul fatra, to Allah maɗaukakin sarki shine ya san makomarsu. Kamar yadda yake a aqidar Ahlus sunna cewa ahlul fatra Allah maɗaukakin sarki shine ya san kowa inda zai kai shi, domin su Allah ta'ala ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, ba ma azabtar da mutane sai mun aiko manzo. To su kuma ba su riski manzo ba wanda ya zo musu, saboda haka hukuncin su yana wajen Allah jalla wa ala. Muna ƙauna a ce saboda abin da zai faranta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai ne, saboda soyayyar mu gare shi, kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi, za mu so a ce muna ƙauna ko muna fata akan cewa suna aljanna tare da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sanya mu cikin waɗanda za su kasance tare da shi a cikin aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا غدقا جللا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل، واجعله قوة لنا إلى حين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.